Kura matsa giwa matsa. Kura matsa giwa matsa. Yarima, Yarima. Ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, Yarima. Kai! Kura matsa ga zaki nan cikin gari Yarima. Yarima, Yarima.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
Idan kura te kuka, mai hankali ɗaure akuyar seki.
Allah ya taimaki sarki, ban gane ka rufe ni kamar wata gawa ba, kuma alhalin gani a raye.
Ana ina ne?
Kaga dakata mun, ka sani cewa ni fa ba Larai bace.
Hannunki da aka cire ta mun ce kika tashi Yarima, Allah ya ƙara.
Ba ka da giwa bane abin burgewa, murgina ta feɗe.
Yo ai sarki Okasha ma ni na kashe shi da sa hannuna.
Ai ka yawan tona miki asiri.
Na shiga masifar mutuwar gwaggon baba da kayana a hannunta. Yau matubular sara'i. Mugun nufi baya kashe ɗan barewa.
Allah ya taimake ki ranki ya daɗe.
Duk inda magani yake sai na nemo wa Yarima.
Jakadiya magana nake amma kin mun shiru.
Astaghfirullah. Mai girma turaki.
Ya na gaba hannu ɗaya.
Rijiya na faɗa.
Yariman Dala. Yariman Dala. Kasance da kace na ci da rugun tsimi da tashin hankali haɗi da cikumurɗa irin ta kaso naƙi dukka a cikin shirin Yariman Dala. Shirin zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 7 na safe, sannan a maimaita 3 na rana. 3 na rana. A ranakun Litinin zuwa Alhamis.
Mai waje ko wulaƙanci ne ko kuma reni ne ko kuma me ya shiga kanki ne, ni ban sani ba. Wato ashe ma da ke ake munafurta ta, na zata ko da a ce yau bayan raina ke za maye gurbi na ba tare da ma an saurari ita wannan mai sauran bakin ba. Ashe ke cin duniya ta kike, kina munafurta ta. Na yadda da ke mai waje, ai ban taɓa zaton irin haka daga gare ki ba. Ashe ke kike zama kina gulmata, kina munafurci na a gidan nan. Ni ina nan na ɗauke ki bisa amana, na yadda da ke. Kina ji na ko?
Allah ya taimaki Umma. Kwata-kwata wannan maganar ba haka take ba. To in ma taƙaice miki zance, har ma magana ta min akan mahaifar Yarima ta haihuwarsa. Ya hannun naki kuwa?
Da sauƙi.
Sannu.
Kuma su ciro ma an dawo.
Sun dawo. Yarima dai kin gadi tun daga zuwa wajen nan aljanu ne suka fyaɗe shi, menene ya faru? To Yarima dai ba baki, da bakin ma yana wai wai wai.
Zai yi baki.
To yanzu sai
Dan maja ya dawo.
La ilaha Da Rasulullahi sallallahu.
Dillaliya ta dawo. Idan kika ga ciro ma ya haƙura da sarauta, to ni sai in ce miki tashin hankali ne ko kuma an naɗa duniya.
La ilaha illallah.
Akwai lauje jikin naɗi.
To kin ga karatun Ƙur'anin nan ake, tofin nan ake masa na wanzaman nan duk ba abin da ba a yi ba, jike-jiken nan, amma har yanzu dai jiya yau jikinsa.
To, ka ce Allah ya tashi ka faɗo.
Amin.
Amma dai abubuwan sai an shiga an fita. Kuma da wani abin a hannunki ne sai a yi ƙoƙari ma a nemi ko da dillaliya. Tunda ita ta iya abubuwan wannan ɗin.
To su da suke tare bakin su ɗaya, ya za a neme ta kuma?
To ita inda da silalla ba wanda ba za ta ci amana ba.
In dai da silalla.
Eh, asali shi Yariman mahaifar tasa ba na baki yadda aka ba.
Labari kin bani yadda aka yi.
To tunda ta dawo garin nan, Ciroman ya dawo. To ke ma wallahi in ba a isa ba sai ta mai da ke gurguwa.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. To yanzu duk yanda suke da Ciroman za ta ci amanarsa inda silalla.
Yau to sau nawa? Ai kawai dan kwankwamansa ya fi kwankwamanta ne. Kuma duk wani boka ya fi ta shiga. To amma su bakin ba su zo da wani abu ba haka tsara ba.
To za a kawo miki tsaraba har gurinki. Allah ya taimaki Umma.
Wannan magana banza ce, kuma ina nan akan bakana akan auren Yarima da Ma'uya gidan Nani, kuma wa'annan yara ma zan sa a yi magana a ta sake su a mai da su ƙasarsu da suka fito, don ba su da gurbi a wannan masarauta ta birnin Dala.
Mai girma Makama, barka da wannan lokaci.
Barka dai a Tanimu.
To ya ƙoƙari, ya aka ji da jama'a kuma?
To alhamdulillahi, mun gode wa Allah.
Wani abu ne yake tafi da ni, ranka ya daɗe.
Irin wancan labari da na ji ko kuwa a'a, wani abu ne kuma daban?
Wani abu ne daban, amma ya shafi kuma dai wancan labarin da ka sani.
To ina jin ka.
Jiya mai girma Ciroma ya sa an kira ni.
Na'am.
To da ya kira ni sai ya zo min da wata buƙata.
Shi Ciroma?
Shi Ciroma, Allah ya taimake ka. Shi ne ya zo min da wata buƙata, to na daɗe ina ta tunani akan wannan buƙata.
To amma Tanimu, dama kun taɓa wata mu'amala da shi ne ko magana makamanciyar?
Allah ya taimake ka. Ni ban taɓa saninsa ba, ban taɓa tsammanin ma ya san ni ba. Kawai sa waye aka nemo ni aka kira ni na zo gaban shi.
To me ya faru?
Ya zo min da buƙata ne akan Yarima.
Tanimu, wace buƙata kuma?
To Allah ya taimake ka, ka san dai ni na tsince shi kuma ni na kawo shi wannan masarauta. To shine yanzu Ciroma ya bani wannan umarni in zo in same ka da waziri da manyan masu ɗora sarauta a wannan masarauta, in zo in ƙaryata kaina akan cewa wannan yaro ba Yarima ba ne. Haɗa baki muka yi, sarkin Ɗanbare ya ce in kawo domin ya zo ya mamayi wannan masarauta.
Amma Tanimu, idan mai faɗan magana wawa ne, ai shi mai sauraron ta ba wawa ba ne ba.
Allah ya taimake ka, ya yi min barazana da rayuwata akan in ban yi wannan abin ba. Dan na tsorata sosai, yanzu ma haka magana da nake ma, Allah ya taimake ka, na fara haɗa kayana, ina tunanin zan koma in tafi.
Ka koma ina?
Yanki na, Allah ya taimake ka, tun da gashi abu ya fara zuwa da barazana ana min.
A'a, a'a Tanimu. Ai yanzu wannan maganar da ka zo ka faɗa za ta baka aminci da yadda a wannan masarauta.
Allah ya taimake ka.
Kuma ina mai tabbatar maka zan saka a ƙara sa idanu sosai akan Ciroma.
Allah ya taimake ka.
Abin da dai nake fata, nake so wannan maganar da ka faɗa mini kada mu bi ta mu ji ba haka take ba.
Allah ya taimake ka, haka take wannan maganar.
To Tanimu.
Allah ya taimake ka.
Kakka ji komai, ba wani haufi. Za mu sa a ci gaba da kula da duk abubuwan da za ka yi da kuma shi abubuwan da shi Ciroman yake yi.
Allah ya taimake ka. To yanzu in ya ƙara kira domin neman ba'asi ya zan yi?
Ka je, idan ka je kada ka taɓa wato nuna masa cewar ba za ka amince da buƙatar da yake da ita ba. Face dai kamar yadda ka nuna gaskiya da amana, to ka tsaya akan wannan gwadabe ɗin, kada ka sauka.
Ranka ya daɗe, ce mai zan yi ina ƙoƙarin yin ne ko kuwa na yi?
To Tanimu, ka san shi al'amarin da aka ce rashin gaskiya, ko mutumin da ya gayyace ka ko yake so ku haɗu ku yi rashin gaskiya da shi. Idan ka ƙi bashi haɗin kai ko kuma goyon baya, to sai ka zama na kana cikin matsala. To amma tunda Allah ya sa kai ma kana da tunani da hankali, sai ka dinga karɓar saƙon nasa da zummar za a aiwatar da wannan abin. To amma wani tsaiko wanda kai ma baka san daga ina ike ba, da 'yan dabaru da hikimomi irin naka.
To Allah ya taimake ka, yanda ka ce a yi haka za a yi insha Allah.
To shikenan, zan je zan yi nazari, za mu ga menene abin da kuma ya kamata mu yi na gaba.
Allah ya taimake ka, ina godiya.
Amma dai nasiha dai da nake maka, kada ka sake a haɗu da kai a yi rashin gaskiya. Amma idan ka ga babu mafita a lokacin da ake gaya maka abin da ba haka yake ba, to ka nuna wannan abin ka ji kuma haka ne, kana goyon baya.
Ya mazugan.
Na'am umma.
Ke ce a wannan lokaci?
To wallahi ai na ce bari in taho in ga jikin Yarima.
To barka da shigowa.
Barka ka dai, mun wuni lafiya?
Lafiya kalau.
To ya mai jikin?
Mai jiki dai to alhamdulillah ya dai fara dan farfadowa.
A'a umma. Kin san mun aka ce ya mai jiki kaga an jinjina, akwai matsala a ƙasa wadda ba a so mu manya mu ji. Ya kamata dai mu ji ya jikin nasa.
To ai hakin sa na gyara muryata. Ai ba sabon abu ba ne ba. Kin san dai duk abin da ya faru a wannan walima da suka je. Saboda haka Yarima ya shiga wani yanayi na halin ha'ula'i. Ai ni bana tunanin wannan garaya ce ma ta kwantar da wannan yaro.
Ina tunanin dai akwai wani abu, duk yadda aka yi akwai wata ƙullalliya.
To dan an ce An kaɗa garaya yaro ya faɗi, ai dole in bincika, tunda da a ɓangaren keke ai in ji musabbabin rashin lafiyar, ko kafin ya tafi gurin garayan ne abin ya fara taɓa shi.
Kina ji ko Mazugal?
Ina jin ki Umma.
Yanzu dai tunda Allah ya taimake mu, malam mai lillahi suka duƙufa a gidan nan ba dare ba rana, ina daga nan ina jin karatunsu. To yanzu dai albishirinki.
Goro.
Ɗawisu na ya fara magana, har ma idan aka ɗan bashi ruwa yakan iya karɓa ya kurɓa.
Ina jin ki Umma. Umma, ɗan saurara mu. Tunda Yarima ya shiga wannan yanayin da kuka ce shi ne, kin duba mazaunansa, kin ga wannan shaidar da nake ta cewa hatimin nan Yariman a duba in shi ne in ba shi ba ne?
Haba Mazugal.
An zo gabar da ya kamata a tantance wannan abu, lokaci da ma yayi. Saurara ki kawai nake na zuba miki ido.
Haba Mazugal, ya saki min haka?
A wannan yanayin za mu gane cewa
Wannan magana an rinka kaiwa ana dawowa da ita kenan.
To a nan gaba za mu gane Yariman gaske da Yariman ƙarya. Dama Umma, na ji labarin duk abin da ya faru. Tambayoyi nake miki in ga ta ina zaki bullo. Kuma na jirkinta zuwa na ga yanayin jikin nasa. Tunda an tabbatar min dama da baya cikin hankalinsa da za a je in a hankalinsa ne in kwaye mai baya. To yanzu lokaci yayi, tunda ke ba za ki iya mana wannan aikin ba. Na tabbatar mana Yariman gaskiya ko Yariman ƙarya. To ni ki ban guri. Lokaci yayi zan je in kwaye wannan bayan in ga wannan hatimi.
La ilaha illallah.
Kina wani ɗawisin ki ɗawisin.
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
To gaskiya ta kusa tabbata. Ki bani guri in ki kauce in shiga.
Mazugal.
Ki min jagora. Umma ki wai me dalilin ki ma na cewa ba za a buɗe mazaunan yaron a ga hatimin nan ba ne? Lokaci fa yayi fa.
Mazugal.
Yau fa duk masarautar nan ba mai hana ni buɗe bayan Yarima yau na ga.
Mazugal. A'a Mazugal, kake haka.
Ya kan ne haka?
Mazugal.
To umma, akwai umma da ke aka shigo da yaron nan na ƙarya.
Kin manta addininmu na musulunci? Kin manta addininmu na musulunci ya hana ka ga jikin baligi?
A'a, umma da ke aka sa hannu.
Mazugal, zaki zo ki ce baligin yaron nan zaki ce zaki buɗe.
A'a, a'a, Umma bayansa zan gani, bayansa zan gani hatimi aka yi masa shaida. Ba da niyyar wani abu, bincike ne mu tantance wa kuke shirin ku ce wai a sa ya zama sarkin birnin Dala, sai ka ce a garin gaba gaba.
Yanzu Mazugal, duk raɗe raɗin da nake ji akan kai kawo irin abubuwan da kike ta yi akan Mazugal.
Umma in baki bari na buɗe bayan yaron nan ba yau akwai sa hannunki aka ɗauko yaron nan aka tsinto shi aka bashi gidan nan.
La haula wala quwwata illa billahi aliyal
Ki bani guri in wuce ni in shiga, tunda ba za ki iya yi min jagora ba, bari ki ga. Gafara, gafara, gafara. Yau sai gaskiya ta tabbata. Wace irin rayuwa ake yi? An kawo mana wani yaro wai zai je.
Yariman Dala. Yariman Dala.
Na ki bani inda yarda soyayya akan hakan take yin ƙarfi.
Oh, Abdullahi, kaga bikin nan sai karatowa yake yi, na rasa inda zan je domin siyo wa yarinyar nan kayan ɗaki.
Kwantar da hankalinki Hajiya Mero, zo mu garzaya Fahad Furniture.
Abdullahi, ina ne nan kamar a ƙasar Turkiya?
Kwarai da gaske, Fahad Furniture sun amsa sunansu wajen kawo muku saitin kujeru na falo, kitchen cabinet, center table, dining table, show glass, shoe rack, back hanger, office furniture, school table da dai kayan ɗaki gaba ɗaya.
Ina manyan ma'aikatu, makarantu, iyayen amare da sauran mabukata, maza ku garzayo Fahad Furnitures.
A babban reshenmu da ke lamba 47 Ribadu Road kusa da Sula Batsari, ko a bypass na Ibawa Wailari kusa da Maryam Estate, ko a tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka.
08083384494 ko kuma 08071721164.
Kayan ɗaki daidai da zamani sai a Fahad Furniture.
Yariman Dala.
Ku bani ɗan kiɗa ɗan yaba kamfanin Nasara. Eh Albasu babu kamar ya ko.
Uwar gida, amarya, kuna ina ne?
Ga mu mai gida.
Wannan wanne irin tuwo ne? Na ji shi da daɗi ga laushi, kai abin da har ba a magana.
To fa, uwar gida ai sai ki faɗa masa.
Mai gida kenan, wannan ai gari ne daga kamfanin AA Albasu Maize Flour.
AA Albasu Maize Flour kuma?
Ƙwarai da gaske, AA Albasu Maize Flour shahararren kamfani ne da ya ƙware wajen samar muku da ingantaccen gari. Akwai mu da garin.
Masara tare da garin biski mai kyau da tsafta.
Ku dai maza ku hanzarta domin siyan ɗaiɗai ko sari. Ga masu son kasancewa diloli za su iya zuwa kamfanin na AA Albasu Maize Flour a adireshinmu da ke Amarawa Gunduwawa yana kallon Hadejia Road, ko kuma a ofishinmu da ke Kurfi Plaza hawa na farko shago mai lamba 3 akan titin Ibrahim Taiwo. Domin neman ƙarin bayani
08032386581
ko kuma 08146014207.
Albasu masu gidan fulawa ya zo. Kamfanin gidan masara.
Birnin Dala, birnin da maza ake kwana. Birnin Dala, birnin a ciki da malama. Birnin Dala, birnin asalin sarakuna. Birnin Dala, birni na ruwa da zuma. Birnin sarki Okasha. Ai kuɗa kuɗa yarana. Ana ta ruwa da iska, garin sarki Okasha. Birnin Dalan Okasha, maki gani kau da irinsa, Allah ke ba da sarauta, birnin Dalan Okasha. Jikan sarki na wasu, na sarki ikina hadarin sama sa gudu, zaki kake sa maza artu, ɗawi su gida da ado, amanar ruwan bandala, na galadi mandala.
Sannu Turaki, sannu, sannu Turaki. Allah ya ƙara lafiya. Sannu, Allah ya sa ka fara ne. Sannu, Allah ya baka lafiya.
Ai, wannan kafatawa.
Sannu.
Ina malam?
Malam ya ɗan zagaya. Shi yasa baya kusa. Shi yasa ya ce in zo in duba lafiyarka. Sannu.
Wannan ciwon na ji nake kamar ƙara shi ake.
Sannu Turaki. Ciwo ai ba mutuwa ba.
Ta ɗan riƙe.
Insha Allah za a samu lafiya.
Ɗan shafa min nan wajen.
To.
Ka ɗan yi min addu'a, ka ɗan yi tofi.
To yanzu kuwa
insha a hankali, a hankali, a hankali, ya a hankali, ya a hankali, ya a hankali.
Sannu, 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 sannu mai girma Turaki.
Bayi da hannunka, Yawwa.
sannu mai girma Turaki, sannu. Wai yanzu me yake damun ka ne?
To ɗan saki kafar, ɗan saki ta.
To ai, to.
Ɗan saki ta.
To.
Wato.
Sannu. Kana dai shan ruwan rubutun ko?
Yanzu ma dai mai kwanshi.
To gashi.
Yawwa.
A riƙa sha akai-akai mai girma Turaki. Sannu.
Akwai mafarke-mafarke da nake. Wani lokacin sai ka ga wani baƙin mutum da ƙahonhuna kamar biyar.
Subhanallah.
Ya taho ya turo min kansa.
Subhanallah. Sannu. To insha Allahu za a taimaka maka da addu'o'i da kuma 'yan karance-karance waɗanda ba a rasa ba. Kuma malam ya gaya mana akwai rubutun da muke maka. Insha Allahu komai zai zama tarihi. Insha Allahu komai zai wuce mai girma Turaki. Insha Allahu.
A ƙara.
To sannu.
Yan akwai wata dattijuwa ma da take zuwa. Da kuma 'yan ƙananan yara haka. To dai wannan ina jin tsakaninmu da ita akwai sanayya. Wani lokacin yaran sai su dinga min tausa.
To sannu mai girma Turaki.
To kwana biyu bata zo ba. To yanzu ban sani ba ko za a samu dama a kira mana ita. Tausar da yaran suke muna jin daɗi sosai.
Wannan ba komai ba ne face sihiri. Kuma Tu'ammali da mu'amala da kuke da bokaye da 'yan tsibbo da 'yan bori, abun ne yake dawowa.
ya dawo mana?
Amma dai insha Allahu lamarin ba zai gagara ba. Komai zai zama ba komai ba insha Allahu, tunda har malam ya shiga cikin lamarin, in Allah ya so za a ci gaba da bada rubuce-rubuce. Insha Allahu komai zai wuce mai girma Turaki.
Ana nufin maƙiyanmu ne suke yo mana jifa ko kuma?
Su ne sihiri ne, maƙiya ne suka yi muku katutu. Sannan kuma akwai abun da kuka yi wanda sakamakon ne yake dawowa. To sai a kula, a yi abun da yake daidai, a aikata alheri ko don gaba mai girma Turaki.
Ka dinga gyara harshenka. Idan kana magana da manya ko ka wa manya aiki, ba a sakin harshe da yawa.
Tuba nake, mai girma Turaki.
Muna da girma, shi ma malam yana da girma.
Tuba muke, mai girma Turaki.
Kai a matsayinka na ɗalibi, a dinga tausasa harshe.
Tuba muke insha Allah, mai girma Turaki.
Ma malam yana tausawa. Allah ya albarka.
Amin, amin.
Za a gyara.
To.
Za a gyara.
Yanzu abin da ya kamata, mai girma Turaki, bari in barka ka samu ka kwanta. Tunda dai har ma na maka tofi, to insha Allahu komai zai wuce. In Allah ya so za a samu dama, za a samu sauƙi.
To akwai ta gargaje da ake malam yake haɗa mana. Da kuma wannan marki yana kusa?
Bari za a kawo yanzu in Allah yadda. Ka samu dai ka kwanta ka huta saboda ka ɗan samu natsuwa.
Zunzurutun sarauta.
Kai, kura matsa ga zaki nan cikin gari, Yarima, Yarima, Yarima.
Sabon wasan kwaikwayo ne a tashar Dala FM muryar zamani. Yariman Dala. Yariman Dala.
Zo ka ji, zo ki ji.
Turoman Dala, Dillaliya, Dakadiya, Kamagariya, Ɗan Maji, Ɗan Madara, gami da wanzan da dai sauransu.
Yariman Dala. Yariman Dala.
Kasance da sabon wasan kwaikwayon da babu irinsa.
Yariman Dala. Yariman Dala.
A tashar Dala FM muryar zamani.
Shirin zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 7 na safe. Yariman Dala. Sannan a maimaita 3 na rana. 3 na rana. A ranakun Litinin zuwa Alhamis.
Rayya a daɗe gimbiya sai luwa. Rayya a daɗe Yarima birnin Dala.
Muna yabawa da kulawa.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Yariman Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku bi mu a shafinmu na YouTube Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, Jibirin Adamu Jibirin Rano da mataimaki na musamman Aliyu Wali. Ni Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Magana ta sarauta a nan gida birnin Dala muke maganar gida. Masarautar Dala nake faɗi, ikon Allah ne a cikin gida.